To, zumunta dai an kafa ta akan taimako. Akan taimako, idan zan faɗa maka tarihin zumunta yana da faɗi, mai yiwuwa zai ɗauka lokaci. Amma zumunta, an kafa zumunta akan taimako ne domin mu taimaki juna, mu tallafa wa juna, musamman a cikinmu waɗanda mazansu suka da lafiya, ina da ƙarfina, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Ni ne mai suna Ruth Yakubu, ni ce shugaba mata na ECWA Hausa Number 1 Kano, ECWA Bishara Number 1 Airport Road.
To, wannan shugabanci na uwar zumunta, gada kika yi ko kuma naɗi zaɓe ake a zama?
A'a, wannan shugabanci ba gado ba ne. Shi shugabanci zaɓa ake yi. Muna zaɓe, shekara 3 ake yi akan kujera. Amma bayan shekara 3 idan Allah ya yi ka daɗa dawowa, ana ƙara zaɓe ka ƙara dawowa, sai a yi shekara 6. Shugabanci ba gado ba ne, zaɓe muke yi.
To sai a ce yadda ake jin kuke rera waƙoƙi masu ratsa zuciyar wanda yake da mabiyin addinin Kirista yana ba da mamaki, lokaci guda kuke waƙoƙin suke zuwa ko kuma a'a sai kun rubuta?
A'a, waƙoƙin na rubutawa muke yi. Akwai musamman mata da Allah ya ba su baiwa a cikinmu wanda suke shirya mana waƙoƙi. Shi kuma wannan waƙoƙi da ake shiryawa a cikin littafi mai tsarki ake duka. Ayoyi ne na littafi mai tsarki za a zauna sai a tsara sai a shirya. Sai ɗaya daga cikinmu waɗanda Allah ya ba su baiwan nan sai su shigo cikinmu sai su koya mana. Muna da ranar koyon waƙoƙinmu ranar Litinin da ranar Asabar. Idan muka zo sai mu yi practice, sai mu yi dukan abin da za mu yi, ranar Lahadi sai mu gabatar da waƙa.
To, wato ba lokaci guda ake kawo su ba?
A'a, a'a. Muna cirewa a cikin littafi mai tsarki a rubuta, sai a je a buga, a yi photocopy, sai a zo a raba mana sai mu koya. Bayan mun koya, ranar Lahadi sai mu gabatar da waƙa.
To duk sati akwai waƙoƙin da ake daban ko kuma a'a akwai sababbi in an yi kuma ana iya maimaita wasu?
A'a, duk sati muna da waƙoƙi. Muna da waƙoƙi kala-kala, amma yawanci waƙoƙi da muke yi mukan zauna muyi practice mu zaɓa daga cikin waƙoƙi kamar uku ko huɗu wanda muka ga ya dace daidai da abin da ake koyarwa, to sai muyi waƙa.
Sai mu ce idan muna so ki rera waƙa kai tsaye haka ba tare da yin amshi ba, za ki iya?
Waƙa dai gaskiya shi baiwa ne. Eh, waƙa baiwa ne, sai dai a cikin waɗanda muke koyarwa zan iya daɗa rerawa.
To wacce za ki iya rera mana?
Ni zan gode wa Allah ko ba ni da komai, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. Ni zan gode wa Allah ko ba ni da komai, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. Ina da lafiya, ina da ƙarfina, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. Ni zan gode wa Allah ko ba ni da komai, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. Ina da lafiya, ina da ƙarfina, ina da lafiya, lafiya ta tafi komai. To, zumunta dai an kafa ta akan taimako. Akan taimako, idan zan faɗa maka tarihin zumunta yana da faɗi, mai yiwuwa zai ɗauka lokaci. Amma zumunta, an kafa zumunta akan taimako ne domin mu taimaki juna, mu tallafa wa juna, musamman a cikinmu waɗanda mazansu suka mutu. Gaskiya muna da ƙungiya mai ƙarfi waɗanda muke taimaka musu, musamman marayu da gwamraye waɗanda suke cikinmu, waɗanda mazansu suka mutu. Muna da asusu na taimako wanda idan muka ajiye shi lokaci-lokaci mukan buɗe sai mu yi taimako. Mukan yi ziyara a rashin lafiya, waɗanda ba su lafiya a cikinmu mukan je har gidajensu mu yi musu taimako. Waɗanda kuma akwai mazan amma babu ƙarfi, marasa galihu kamar gajiyayyu na cikinmu, muna musu taimako. Sannan waɗanda ba su da abin yi amma akwai maza, mukan yi taimako. Zumunta gaskiya an kafa shi akan tushen taimako ne.
To kamar abin da ya shafi batun zaman lafiya kuwa, ta wace fuska Waƙoƙin zumunta suke wanzar da zaman lafiya tsakanin mabiya addinin Kirista da kuma Musulmi da kuma wanda ma ba Kirista ba?
To gaskiya batun zaman lafiya, zaman lafiya ya fi kowane abu. In ma kana da dukiya, in ma kai ɗan sarki ne, amma babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, to akwai matsala a ciki. Gaskiya zumunta muna wakoki ma na zaman lafiya, ba ma har a cikinmu ba, har ga maƙota wanda muke tare muna zaman lafiya. Duk inda akwai macen zumunta, saboda muna koyarwa ranar Alhamis ɗin nan da muke zuwa zumunta, duk Alhamis muna taruwa a nan mu zo zumunta. To zuwa zumunta mu akwai lokacin da ake ɗaukawa wanda ake koyar mana yadda za mu zama lafiya da kowa, ba sai Krista ɗan uwanka ba, Musulmi ma ka zauna lafiya da su. Musamman ni inda nake zama, gaskiya a cikin Musulmi nake. Kwanan nan ne bikin 'yata, gaskiya sun taka rawan gani, su ne da biki, su ne da girki, su ne da kasuwa, su ne da komai. Mun yi zaman lafiya, har church suka zo, muka zauna, muka yi hidiman biki, aka yi liyafa har aka tafi gida. Gaskiya wannan addini namu tana koya mana da cewa wanda ba Krista ba ma ai zaman lafiya da shi.
Kina so ki ce idan ta kama zumuntar daga church suna iya taimakawa wacce mijinta ya rasu ko ya mutu, suka ganta a damuwa, ko da kwa ba Kirista ba?
Za mu iya mu yi taimako, za mu iya mu yi taimako. Ai haka bishara muke yi, bishara muke yi. Ko wanda ba Krista ba, idan har mun ga akwai buƙata, za mu iya mu yi taimako.
To mun gode.
Eh, ni ma na gode. Ubangiji Allah ya taimake.
AMC Hausa, hasken al'umma.